Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yau ne kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da wasu daga cikin 'ya'yan Alhaji Ismail Mai Biskit suka shigar gabanta, inda suke buƙatar kotun ta yi wa mahaifin nasa hajaru, wato dai ta hana shi tasarrafi da dukiyarsa. Daga mo da kasawa ya ji 'yan magana, rundunar tsaro ta jihar Kano ta fara kai hari kan wani juji, har ma ana zargin jami'anta sun tsinke wani ɗan jari bola ya tso. Hattara dai masana'ar POS, hukumar Hizba ta kama wani matashi ɗan shekaru 17 da ake zargin sa ya ƙware wajen iya lissafi da kuma cire lambobi nan da nan, kuma sai ka ji ya zare kuɗin POS zuwa asusunsa. Duniya makwantar rikici, wani ango ya yi ƙarar surukansa a kotu bisa zargin yi wa matar tasa aure akan aurensa kwanaki 15 kacal da yin aure. Kaji wata cakwakiya mai sauraro. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu sallan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye labulan shirin ne da labarin zaman cin kunamar kadangare da kuma na 'yan murna tsakanin wasu daga cikin 'ya'yan Alhaji Ismaila Mai Biskit da kuma shi kansa Alhajin. Tafe-tafe dai an ci gaba da zaman kotu a yau, inda babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiola ta ci gaba da sauraron ɓangarorin biyu. Da fari dai wasu daga cikin 'ya'yan Alhaji Ismail Mai Biskit ne suka yi karan mahaifin nasu da kuma 'yan uwansu guda biyu, wato Aminu da kuma Bulyaminu. Makasudin shigar da Aminu da Bulyaminu cikin kunshin karar dai shine dan kawai sun raka mahaifin nasu zuwa ƙasar waje domin neman lafiya. Masu ƙara dai sun nemi kotu ta yi wa Alhaji Ismail Mai Biskit hajaru, duk da cewa yana nan hayyan afiyan kuma yana ci gaba da harkokinsa, inda suke so kotu na shin tasarrafi da dukiyarsa saboda wai a cewar su yana fama da taɓin hankali. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a can baya mun sanya muku muryar Alhaji Ismail Biskit, inda ya fito ya bayyana cewa lafiya kalau yake hayyan afiyan. A zaman kotun na yau dai, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito, a zaman kotun na yau dai lauyan masu kariya, wato barista Umar Usman Ɗanbaito, ya bayyana gaban kotu, inda ya tashi ya bayyana wa alkali cewar ya shigo ne domin ya kare mutane guda uku, wato Alhaji Ismaila Mai Biskit da kuma 'ya'yansa Bilyaminu da kuma Aminu. Magana ta farko da baristan ya fara yi, kariyar da baristan ya fara yi da awar da ake zargi na cewar Aminu da Bilyaminu sun yi garkuwa da Alhaji ne zuwa ƙasar waje. Barista ya ce wannan magana fa ba haka take ba. Sun ɗauke shi ne don kai shi ƙasar waje don kula da lafiyarsa. Barista Umar Usman Ɗanbaito ya ƙara shaida wa kotu cewar dama can masu ƙara sun yi wata da'awa a gaban babban sufetan 'yan sanda na can Abuja na cewar wai mahaifin nasu ba shi da cikakkiyar lafiya ta jiki da kuma ta ƙwaƙwalwa. Don haka a wancan lokaci 'yan sanda suka ce a tafi asibiti domin bincikar lafiyar tasa. An kai shi asibitin an kuma bincika lafiyarsa. Haka ne barista Umar Usman Ɗanbaito ya nemi kotu da ta amince zai gabatar mata da waɗancan takardu na cikakkiyar lafiyar alhajin, tare kuma da roƙon kotu kan ta bashi bayanan shari'ar domin yin nazari. Kotun kuma ta amince da dukkanin roƙon da ya guda biyu. A nasa ɓangaren, lauyan masu ƙara barista Umar Ai Umar ya ce zai jira a gabatarwa da kotu waɗancan takardu. Karshe dai kuma kotun ta ɗage zaman a har zuwa ranar 4 ga watan 2. Ta kuma umarci da a dakatar da cefanar da kowace kaddara mallakar Alhaji Ismaila Mai Biskit har sai an kammala shari'a. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da Alhaji Ismail Mai Biskit ɗin da kansa, dattijan da ya je kotun tun is tun is, inda ya shaida wakilin namu cewar yana nan kan bakansa na cewar yana nan lafiya hayyan afiyan, kuma 'ya'yansa sun raka shi ƙasar waje ne domin neman lafiyarsa.
Yara nawa ne, dukiya tawa ce, kuma ba za a raba ni da yarana ba, kuma ba za a raba ni da dukiyata ba. Waɗanda suka kawo ƙara ban yarda da su ba.
Shi ma dai lauyan masu ƙara barista Umar Ai Umar ya yi ƙarin haske game da da'awarsa a gaban kotun.
Ba magana ke na rashin hankali ba, ba inda muka da wace wanda aka yi ƙara ba shi da hankali, a'a, cewa muka yi dukiyarsa ana amfani da waɗansu, ana karɓar kuɗin haya fiye da kuma ana ɗaukan kayayyakinsa a je a haɗu a ba tare da shi ya ci.
Yana da hakikanin ma me ya sayar ba, me wannan ba. Za mu ce komai bayan sai sun kawo takardun na medical report din, sai a haɗa aure da tambayoyin da alkali ya musu ya fito a record da abin da likita ya faɗa.
Barista Umar Usman Ɗanbaito shine lauyan Alhaji Ismaila Mai Biskit da 'ya'yansa guda biyu. Shi ma dai ya bayyana fatansa ga kotun.
Binciken likitoci ya tabbatar da cewa lafiyar sallau ta jiki da ta hankali. Dama lafiyar da aka je nema can ƙasar Germany ta jiki ce, kuma Allah ya ba da ita. Yanzu abin da muka gaya kotu shine a lafiyar salau, kuma a ɗaga mana ranar da za a dawo gaban kotu. Da izinin Allah za mu gabatar da shi takardu asibiti.
To Allah ya shige mana gaba. Yanzu kuma sai ikon masu fushi da fushin wani ko kuma aiki da gamo da kasawa, inda sabbin jami'an rundunar tsaron nan ta jihar Kano da ke karamar hukumar Nasarawa suka yi diran mikiya kan wata bola da yammacin Lahadin da ta gabata, inda ake zargin a yayin wannan sumame sun tsige wani ɗan jari bola hannu da yake kan bolar yake tsaka da sana'arsa ta juya shara, inda suke zargin cewar wai ana aikata laifi akan wannan juji. Matashin da wannan iftila'i ya faɗa masa mai suna Shafi'u Badamasi ya ce rayuwarsa fa tana cikin tashin hankali kasancewarsa na mai raba al'umma da ƙazanta ta hanyar kwashe bola zuwa juji, amma gashi yau yana cikin tashin hankali, ko motsa hannunsa ba zai iya ba.
Na kawo shara ne a kura, sai ga sababbin ma'aikata an yi sun zo patron, sun taho da makamai. Sauran kuma yaran da nake zuba bola a gurin suka wace, ni kuma gaskiya ga kura a hannuna ban bar gurin ba. Sun zare makamansu ne sun sa sara, ni kuma sun kawo saran na tara hannu, na sa hannu irin kare ɗin nan da hannuna, kawai sai hannuna suka tsinke mun jiyojin hannuna guda biyu, babu 'yan yatsu biyu. Yanzu ni ina neman agaji ne su taimake ni don Allah.
Ibrahim Umar Ɗawisu ɗan uwa ne shaƙiƙi ga shi Shafi'u wanda a yanzu yake cikin halin tashin hankali, ya roƙi gwamnati da cewar ta saita waɗannan jami'ai nata hankali da kuma janyo hankalinsu zuwa turbar da ta dace, domin bai kamata a ce an fara da wannan yanayi ba. Ya kuma roƙi da a yi wa ɗan uwansa adalci.
Gaskiya wannan lamari mu dai ba mu yadda ba. Muna da buƙatar a biya mu diyyar 'yan yatsun ɗan uwanmu, kuma muna buƙatar gwamnati ta sa ido ta duba. Sakamakon wannan abin da ya faru a kanmu zai iya faruwa a kan kowa. Mun yi magana, sun tabbatar mana da faruwar hakan, amma sun ɗauki wai 500 sun ba wa yaron da katin asibitinsa ya tafi gida. To buƙatar mu a bi mana hakkinmu.
Wakilin Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi Muhammad Dahir Idris Sheka da ke matsayin daraktan yaɗa labarai na wannan hukuma ta jami'an tsaro na jihar Kano, inda ya ce hukumar ta samu korafin abin da ya faru kuma za ta gudanar da bincike, sannan kuma za ta yi adalcin da ya dace.
Dangane da wannan korafi da suka rubuto zuwa ofishin kwamishina, mai girma kwamishina bisa kokarinsa na tabbatar da adalci ya tura wannan takarda gaba domin cikakken bincike akan abin da ya faru, domin yi wa kowane ɓangare adalci. Kuma ma'aikata za ta yi bincike da tabbatar da sahihin abin da ya faru tsakanin shi wannan mai korafi da kuma wannan ake ƙararsu.
To da alama fa dai wannan matashi ya fasa mana kasa ta dindindin kuma yana cikin mawuyacin hali da ke buƙatar kulawa ta gaggawa. Shin ina makomar ci gaba da kula da lafiyarsa kafin kammala bincike? Tambayar kenan da muka so jin amsarta daga gare su. To amma dai za mu ci gaba da daku. Da kuma fatan za a dinga sara ana duban bakin gatari. To wannan kenan. Hattara dai jama'a, zancen nan da nake da ku, tuni hukumar Hizba ta karamar hukumar birni ta samu nasarar kama wani matashi da bai fice shekaru 17 a duniya ba da ake zargin ya kware wajen damfarar masu sana'a POS wajen zuba alƙalamar lissafi ya kwashe kuɗi. Wannan matashi mai suna Aliyu ya yi ƙarin haske dangane da yadda yake kutsawa cikin na'urar POS na mutane ina damfarar su tare da cire musu kuɗi ba tare da sun yi la'akari ba.
An kawo ni ne, na je gurin wani zan ciri kuɗi. To da na je da ya sa mun kuɗin sai na sa pin ba daidai ba, sai na fita na tafi wajen transfer. Dama kwanaki na je wajensa zai tura mun kuɗi, na ga pin ɗinsa. Kawai yau da na je sai na yi attempting ɗin zan tura kuɗi, sai ya sa insufficient fund. Sai na je na dawo, kawai na rage amount da ta fita sai na bashi ya cire mun 1,000.
Hamidan Tanko Alasaka shine kwamandan Hizba na karamar hukumar birni, ya kira da iyaye da kuma masu sana'ar POS kan su dinka kula, domin ku akwai tarin waɗannan matasa waɗanda da zarar sun leƙa sun ga pin ɗinka to sun haddace.
Muna sake kira ga iyaye su ci gaba da kula da 'ya'yansu, musamman halin da ake ciki na wannan zamani. Yaro ƙarami ya san cuta, ya iya zuwa ya yi almundahana. To haƙiƙa iyaye su sani Haƙƙi ne a kansu na kula tarbiyyar 'ya'yansu, musamman kuma ina kira ga masu POS don su ma sa ido akan kayayyakinsu. Duk wanda ya zo zai ciri kuɗi, babba da ƙarami, su kula da tsaftar da cewar ba a yi musu irin wannan abin da ake yi ba, musamman yanzu gashi za a sa a gidan rediyo. Masu harkar POS za su kula su kiyaye da cewar duk wanda ya zo ya karɓi injin su, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, su kula da cewar kai a musu irin wannan abin da yaro ya zo yi.
To wannan kenan, idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira ya ji 'yan magana. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Daga kotun shari'ar musulunci da ke Falgore kuma, wani mutum ne ya garzaya kotun inda ya ƙara surukansa bisa zargin sun ɗaura wa matarsa aure akan aurensa kwanaki 15 da yi masa zawaitu iyaha. Amma dai kotu fa ta yi hukunci, wakilinmu na kotu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Aure da aka ɗaura min da matata, bayan an ɗaura aure mahaifinta sai ya dawo min da sadaki na, iyayena suka karɓa, suka kafa mai sharaɗi, suka ce da shi ya je ya zauna da 'yarsa, duk abin da ya san na kashe to ya dawo da shi, sai a rubuta takarda a bashi. Sai aka ɗaura mata aure da wani a kwana 15. Eh, kotu ta yi hukunci.
To an gaida Baka Noma. A karan farko an sayar da wani kifi a ƙasar Japan da kuɗin sai kai dala miliyan 3.5. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakwar na da ci gaban labari.
An sayar da wannan kifin ne dai akan kuɗi har dala miliyan 3.200, kwatankwacin naira biliyan 4 da miliyan 5 a wajen gwanjon farko da aka yi a kasuwar kifaye ta Toyosu a birnin Tokyo na Japan ranar Litinin. An kama kifin ne nau'in bluefin tuna mai nauyin kilogiram 243 a gaɓar tekun Oma na arewa maso gabashin Japan, kuma wani kamfani mai suna Kiyomura Corp da ke cikin rukunin kantunan sayar da abincin na Sushi Zanmai ne ya saye shi. Shugaban kamfanin Kiyomura, Kiyoshi Kimura, ya ce wannan shekarar dai ta zo musu a sa'a, kuma suna fatan mutane da dama za su ji daɗin cin kifin da ke Tsukiji, sai a aika shi sauran rassan kantunan da ke faɗin ƙasar duk da tsadar yadda aka sayi kifin. A cewar hukumar kula da birnin Tokyo, wannan farashi shine mafi tsada da aka taɓa sayan kifi tun daga shekarar 1999 da aka fara samun bayanan farashin gwanjon kifaye.
To an gaida Zainab, wannan kifi dai ya wuce kwalama, sai dai kuma wani abin daban. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani yaro mai suna Tijjani Ibrahim, wanda asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya ce sai an kawo kuɗi naira miliyan 1.5 domin dai a samu a ci gaba da kula da lafiyarsa. Biyo bayan yadda duburarsa ta samu matsala, hatta bayan gida ta gefe ike yi, kuma gashi ya fara girma. Mahukuntan asibitin kuma sun ce sai an nemo wannan kuɗi domin dai a ci gaba da kula da lafiyarsa a yi masa aiki. Iyayensa da 'yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, ba su ma taɓa ganin irin wannan kuɗi ba. Don haka suka shigo da takardarsa suke roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa. Da fatan bayan Allah za a tara a gaza. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Ado Babai sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.